Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mu ta Habib 24 TV, wanda kuke kasancewa da ni dan uwanku Habibu Abdullah, wanda yake gabatar da shirye-shirye a gidan nan. Har yanzu dai muna cikin rukuni na ibadun azumin Ramadan, inda a satin da ya wuce mun fara magana akan ittikafi. Muka yi ma magana akan shi kansa ittikafin da kuma ayyukan da ake yi da kuma me yake sawa a yi sa. Yau insha Allahu za mu yi bayani ne akan sharaɗan ingancin ittikafi. Bismillahirrahmanirrahim. Sharaɗan ingancin ittikafi. Haƙiƙa ittikafi yana da sharaɗa inganci guda bakwai. Na farko, musulunci. Li'itikafi baya inganta ga kafiri. Sai na biyu, balaga. Baya inganta ga yaro da bai balaga ba ko mahaukaci, shi ma wannan baya inganta. Abu na biyu kenan. Sai na uku, tsarki. Baya inganta ga mai janaba ko haila ko nifasi, duk baya inganta. Abu na uku kenan. Sai abu na huɗu, masallaci. Li'itikafi baya inganta cikin gida ko ɗaki. Sai na biyar, azumi. Ga itikafi baya inganta ba tare da azumi ba. Yana daga cikin ingancin itikafi ya kasance kana yin azumi. Abu na biyar kenan. Sai abu na bakwai, barin runguma ko sumbatar mace da daddare ko da rana. Baya inganta a halin kana itikafi ka dinga rungumar mace ko kuma ka sumbace ta da rana ko da daddare. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masjidi. Suratul Baqara aya ta 178. Ga Allah subhanahu wata'ala ya ce kar ku rungume su mata lokacin da kuke ittikafi a cikin masallaci. Cikin Suratul Baqara aya ta 178. Sai abu na ƙarshe shine abu na bakwai, neman izinin miji. Littifaƙi mace baya inganta idan mijinta bai yi mata izini ba. Bai inganta mace ta tafi wajen ittikafi ba tare da izinin mijinta ba. Hakan baya ingantuwa. Allahu a'lam. Allah ya sa mu dace. Allah ya karɓi ibadanmu. Allah ya sa mu shiga Ramadan a sa'a. Mu yi ittikafin cikin nasara. Muna godiya sosai da yadda kuke bibiyar gidan namu na Habib 24 TV. Ku ci gaba da yin subscribing tare da danna ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun saki sabon shiri, insha Allahu zai isa gare ku. Mun gode sosai.